Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Gidan Gandu. Su Mugun Dawa ne a zaune sun baje suna karta, sai kuma wata yarinya a tsakiyarsu, ita ma da katin wasan a hannunta. Wani saurin bugawa ta yi tare da tsalle tana murna saboda nasarar da ta ci a wasan. Allah sarki, wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 14 a daidai nan muka dakata. Sai kuma shige cikin littafin Gidan Gandu, littafi na 15 kai tsaye. Babu dan kwali a kanta, sai dogon gashinta madaidaici wanda ya baje saboda rashin ɗaure shi da ribon. Dogon wando ne a jikinta da kuma riga T-shirt baka, an yi mata adon fari. Dukkaninsu surutu suke, ba su damu da tsayuwar Samima a wajen ba, wacce ta kama kunkuni tana kallon ikon Allah. Sai da Burgu ya yi magana kafin kowa ya nutsu, ciki har da yarinyar da take tsalle da murnar cin wasan. Mugun Dawa ne ya gyara murya kafin ya ce, "Eh, wato dama shugaba, abin da ya faru shine ita yarinyar ce wai gwanda da muka ɗauko ta, kuma za ta yi bidiyon ana yi mata azaba ma ko dan ya saka hannun, wai dama ya takura mata." Dakatar da shi Samima ta yi tare da cewa, "Ba na son wani shashancin zance, ba abin da na ɗauko ta dan na yi ba kenan, tsakaninta da shi bai dame ni ba." Matsawa baya yayi jin mai ta ce. Matsawa kusa da yarinyar ta yi tare da cewa, "Menene sunanki? Ina son jin takaitaccen bayani game da tarihinki." Wannan labarin yarinyar da zan bayar true life story ne, ya faru da gaske. Sai dai zan ɗan kara wani abu. Ba kamar yadda aka bani labarin ba, amma zan canja suna saboda yanayin tsaro. Sunana Sarayya, kuma ni kaɗai ce a gidanmu 'ya mace, sannan kuma ni ce ta ƙarshe a gidan, wato 'yar auta. Sai dai mafi yawan yayuna suna girma har suka zauna da kafarsu kafin aka haife ni. Akwai soja, 'yan sanda, manpol, custom da sauransu, kuma dukkaninsu yawanci aikin ɗamara suke yi. Mahaifiyarmu ba ta yi min faɗa, dukkanin abin da nake so shi nake. Gashi Allah ya yi ni da rawar kai kuma da farin jinin mutane. Sanadiyar rashin mutuncin da nake yi a gari, ina jawo musu abin magana, yasa suke yi min horo mai tsanani, amma duk a banza. Ina warkewa zan koma. Haushinsu nake ji kamar na kashe su. Ina so na ga suna bani kuɗi sosai, amma babu wanda yake bani komai. Don haka ni koma menene zan yi idan ta kama ma ku ce sace ni kuka yi. Suna da kuɗi sosai, kuma na san su Abba za su tashi hankalinsu har sai an ba da kuɗin. Ni ma sai ku ɗan bani na yi harkata. To na ji labarinki, sai dai ban ɗauko ki don na yi kuɗi da ke ba. Na ɗauko ki ne don na sa yayanki ya yi min signing akan wata paper game da wani aiki na. Batun kuɗi kuma za ki iya yi da kanki, sai dai abu ɗaya zan yi miki. Na yi niyyar ɗan taɓa lafiyarki don ya san da gaske nake. Amma tunda na ga ke ma 'yar hannunmu ce, za ki iya yin pretend a matsayin mun ɗauke ki saboda abin ya tafi miki da sauƙi. To shikenan, na ji shugaba, amma ina so na zauna a cikin ƙungiyar nan saboda ni ma na yi zama a cikin 'yan daba, domin ni ma na yi zama a cikin 'yan daba na 'yan unguwarmu. A'a, ban karɓe ki ba. Baki cika abin da nake buƙata ga 'yan ƙungiya ba, saboda ke kina da yadda zaki, wato bin maganar yayyunki. Amma idan har kika karɓo saka hannunsu a fefa ta, wato sun amince, to zan karɓe ki. Yanzu zan kira creator ya sanja miki kama irin na wanda ya sha duka. Za mu fara buga wasa da yayanki, tunda na ji shi ma ɗan taurin kai ne. Bayan wasu mintuna kuwa mai kwalliya ya zo inda Sarayya ta zauna, aka gama kirkirar ciwo kala-kala a jikinta. Kai ka ce dama ciwon gaske ne. Lesson na dramar da za ta yi aka fara bata kafin lokacin action ɗin ya fara. A can gida kuwa su Muhammad in hankalinsu ya yi dubu to ya ɓaci saboda ɓatan layar zanar da Sarayya ta yi tun shekaran jiya. Babu kuma labarin ta ko kaɗan, tun abin suna zaton ƙarami ne har ya zama na babba, kuma shi kaɗai ne babba wanda yake garin. Sauran dukkaninsu suna garin aikinsu. Karin abin ma kuwa mahaifiyarsu da ko abinci ta ki ci sosai, dole sai an kawo mata ‘yarta. Yanzu haka yana tsaye a cikin gidansa, Ita ma matarsa tana nata korafin na kuɗin anko ne. Ya ga kiran waya da ba zai ɗauka ba saboda bakuwar lamba ce, kuma layinsa na gida aka kira ba na aiki ba. Amma duba da yanayin aikinsu, ga kuma dama kanwarsa wanda yake ji kaman ya hura wuta ya saka ta, ita ma bata nan. Salam, wa yake magana? Muryar wanda ya ji ne ya sa shi sauke wayar na 'yan sakanni, sai da ya ɗan washe da mamakin kafin ya mayar da wayar kan kunnensa. Eh, ni ne, kina magana da Muhammad ne. Dama na san da shi nake magana ai. Ba sai na yi maka bayanin waye yake magana ba. Dan daga yanda ka sauke wayan na wani kankanin lokaci na san ka gane ni. Dama na kira na faɗa maka ne cewa kanwarka da kuke ta wahalar nema tana wajena tun shekaran jiya. Idan kuma ta cika adadin da nake jira ban ji kayi abin da nake so ba, to har Iman ‘yarsa da kuma uwarta zan haɗa na yi gaba da su. Sai ka zaɓa ko su ko kuma takardar wajenka. Komawa status yayi, wato gunki, kafin ya saita kansa saboda yayi magana. Na ce ba, amma ta ya zan? Kar ka damu, ga bidiyon ta nan yana shigo maka. Gobe nake son ka yi signing ɗin saboda a kai ta wajen manya da wuri. Mu kwan lafiya, a ci gaba da rarrashin tsohuwa. Sauke wayar tai tana kallon Sarayya wanda ta daina kukan karya da rausaye jikin lokacin da aka ɗauke kyamara daga kanta. Sai dai kuma akwai alamar bata ji daɗin maganar da aka yi ba, saboda ta so a tambayi kuɗi masu yawa ko ta samu kasanta, amma ji yadda aka tsaya akan wata fefa ta banza. Cuna baki ta tana kukkumbura fuska, ita a dole ga sakaliya. Tsawa Samima ta daka mata, duk da ba wani finta ta yi da yawa a haife ba, amma yanda take yi kai ka ce ita ta haife ta. Bana son shashanci. Na riga na faɗa miki abin da nake da buƙata, kar ki sa na yi magana biyu. Ko dan kin ga ina miki dariya, to wallahi sa'a kika ci. Don ko shi yayan naki bana son saka shi dole ta wata hanyar ne, da tuni an wuce wajen. Ki shirya, gobe wataƙila zaki koma gida, dan na san zai yi signing ko daga jin yanayinsa. Amma na ce miki ina so na shiga ƙungiyar nan fa, sai kin kawo saka hannun yayunki ko iyayenki. Idan ba haka ba, kar ki bari mu sake haɗuwa da ke. Ba za ki ji da daɗi ba kwata-kwata. Tana fita daga gidan horon bata zarce ko ina ba sai club, dan yau yanda yayanta ya bata mata rai tana jin idan dai ba shaye-shaye ta yi na fitar hankali ba, to akwai matsala babba. Don shedanun kanta babu abin da suke buƙata sai jinin wanda ya bata mata rai a lokacin. Sai dai idan har ba babban kuskure mutum ya yi ba, to ba ta yi masa irin wannan hukuncin. A tebul ɗin da yake ƙarshen club ɗin ta zauna ta yi shiru kamar mai nazari. Muryar wani gaye ta ji yana yi mata magana, amma ko ɗaga kai ba ta yi ba. Har ya gaji da zaunan da yake dan kansa. Mai kawo oda ce ta zo da book list a hannunta. Tambayar Samima ya shiga yi akan mai take so. Ita dai bata kalle sa ba, sai nunawa da ta yi da hannunta kan abin da take so. Da yake ta san mai Samima ta ce, wucewa kawai ta yi domin isar da buƙatar kwastoma ɗinsu. ‘Yan mata, ina da magana, amma baki ce komai ba. Gashi da alama kina cikin damuwa. Ko za mu ɗan yi dance ne? Ina ganin zaki ji kin ɗan sauko. Ko kuma bari na yi mana oda wata zazzafar giya, yanzu zaki ji kin daina jin abin da kike ji. Har yayi surutun ya gama, Samima bata dago ta kalle sa ba, sai ma wasa da farcen hannunta na dama da take yi. Abin ne kaman ya fara isar sa, hakan yasa ya ci gaba da magana. Babe, baki ce komai ba. Bai kamata ki rinka jin haushi ba da irin wannan kyawun naki. Ya kamata a ce kina jin daɗin rayuwa ne, gashi kuma kai bako ne a cikin garin nan? Eh, na zo wani aiki ne. Me yasa kika tambaya? Saboda na san da ka sani ba za ka zauna a nan ba. Don haka ka ɓace ka bani waje tun ban huce a kanka ba, gaye. Amma babe, hakan bai miki kyau ba sam. Sunana Tukur, ana ce min Tike. Ke ya sunanki? Dama ni na tambaye ka sunanka ne bare ka faɗa min, bare na faɗa maka nawa sunan. Suna cikin hakan ne matar ta dawo da wata 'yar karamar kwalba an naɗe samanta da leda, sai kuma murɗaɗɗiyar wiwi su ma kusan 10 akan wani plate. Tun kafin ta ajiye, Tike yake mamakin wane ne yake shan irin wannan giyar Mai ƙarfi a nan gurin. Sai da ya ga ana ajiyewa a gaban Samima kafin hankalinsa ya koma kanta. Duka 'yar karamar kwalba ce, amma babu wanda zai iya shan ta haka ba tare da ya sarka ba. Idan ko ba haka ba, mutum zai iya shiga 10 ko kuma yayi akalla sati ɗaya bai tashi ba idan yayi sa'a. Mantawa ta yi da wani jarababbe a gefenta, sai ma buɗe kwalbar da ta yi tana zubawa a cikin bakinta har zuwa makogwaranta. Shi kuwa gogon kaman television haka ta koma masa. Ko a bai sake cewa ba har ta sauke kwalbar, ta kuma ɗauki kwarkwaro ɗaya na wiwin tana kyasta masa leta. Busawa take hankali kwance, sai dai duk wanda yake kallon idanta ya san akwai sauran bakin ciki a cikinsu. Sun daɗe a wajen a zaune har sannan bai gaji ya tafi ba, sai ma kallonta da yake ta yi har ta kusa tashi da wiwin ita ma. Lokacin dare yayi sosai, don akalla 12 za ta kusa gotawa. Tashi ya bar wajen, ko sallama bai mata ba, ita ma kuwa bata kula shi ba har ya fita a cikin club ɗin da mamakin ganin ko layi bata fara ba, bare kuma bacci ya ɗauke ta na giyar. Samima bata tashi daga kujerar da take ba har sai da ta ga babu alamar wiwin daga ta gama da su tukunna. Fitowa ta yi ta nufi motarta tana wani rausai, idan ta har wani sanja kala yake yi. Figar motar ta yi, duk da dare ne, amma hakan bai hana ta fara rage haushinta akan motar ba. Wata kwana ta yi ta shiga layin gidansu, babu kowa sai filin wajen. A gefen motar Samir ta faka motar kafin ta fito tare da rufe ta. Har ta kusa shiga cikin gidan, sai dai kuma ta ji kamar alamun mutum a bayanta. Tsayawa ta yi domin jin menene zai faru. Gyaran muryarsa ta ji, amma duk da haka bata juya ba. Shi ma kuma bai zo gabanta ɗin ba, duk da ya san ta gane waye yake bayanta. Daga ina kike da wannan daren? Wanda in namiji ne ma yanzu ya koma gida. Tun ɗazu kowa ya shiga gida har mazan, amma ke sai yanzu zaki dawo. Juyowa ta yi suna kallon kallo ita da shi, babu alamar maganar da ya mata ta shige ta, sai ma haushi da maganar ta sa ta maganar ta yi mata. Daga club nake, shi yasa ka ga na yi dare. Ko kana da business akan hakan ne? Har yanzu ma sai wani ya faɗa min abin da zan yi? Abin da na ga dama nake yi, sannan bana son wani ya rinka shiga lamarina. Lokacin da wasu za su faɗa min mai zan yi ya wuce. Yanzu ni ce da alhakin jan ragamar rayuwata, saboda ni kaɗai na san yadda nake fiye da kowa. Duk da karamar riga ce a jikinsa, amma kana ganin yadda tsokar jikinsa ta murɗe saboda maganar da Samima take yi masa. Cikin zafin nama kuwa ya sake kifa mata wani marin har sai da ta yi baya, amma ta tirje da kafafunta. Ke wace iriyar yarinya ce? Har ana ce miki daga ina kike, kina cewa wai daga club kike. Gani kike abin da kike na arziki ne, ko kuma rashin hankali da kike cewa kina da hankali? To ko dabba ba zai yi abin da kike yi ba. Sannan na sake ganin kina mayar min magana san ranki tana fitowa daga bakinki kina faɗa min, idan baki wasa ba sai na karya ki a gidan nan kafin na tafi, shashasha kawai. Sai da ta bari ya gama faɗar duk abin da yake bakinsa kafin ta ɗago da idanunta, wanda farin cikin idon ya koma jawur kaman garwashin wuta. Sai da ta cije bakinta har fatar bakinta tana fashewa saboda bakin cikin da yake cikin ranta kafin ta ce, Samir, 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 idan har kana so ka ci gaba da tunanina a matsayin kanwarka da kake da ita guda ɗaya cikin ƙaunar rai, to ka daina shiga rayuwata, bare har hannunka ya sake taɓa fuskata. Kayi na farko ɗazu, yanzu kayi na biyu, to kar ka sake na uku, saboda hukuncin da zai biyo baya ba zai yi wa kaf ɗin gidan gandu daɗi ba. Har Umma da take makwancinta ba za ta yafe min ba. Don haka tun ina iya riƙe kaina, duk da hakan yana cutar da ni, to kar ka kara. Ka ci albarkacin Umma, don haka kar ka sake shiga sabgata, na faɗa maka. Ka ɗauki matarka ku tafi, kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan gargaɗi ne, idan ka ji da kyau, idan kuma ba haka ba. Dunkule hannunta ta yi, jikinta har rawa yake yi, ta shige cikin gidan ta bar shi a wajen yana waswasin abin da ta yi. Gogar kuwa tana zuwa ruwa ta ɗeba ta fara tuttulawa a cikin bakinta tana jijjiga kai. Sai da ta gama ta faɗa kan gado tana rintsa ido da ƙarfi. Da haka can wani lokaci bacci ya ɗauke ta mai nauyi sosai. Kallanta take a wata duniya daban mai duhu, sai dai daga ganin idanta.
Dama ta saba zuwa wajen, ba yau ne na farko ba. Kayan jikinta ta kalla jawur da su. Sai ta ɗaga ido ta ga suma wanda suke wajen haka kayansu yake. Sai dai ita nata an yi masa hoton wani katon cartoon a tsakiyar rigar irin na jikin kayan shugaban da yake kan kujerar. Koyaushe cikin saba doka kike, babu wani ruhi daga cikinmu da yake saba doka sai ke, kuma ke ɗaya ce a tarihinmu kike saba dokar shugaba amma yake ƙyale ki, don haka ki shiga hankalinki. Idan na kifa, wai me haɗi na da ku ne wai? Akan uban me zan rinka bin umarnin naku? Shi ɗin yayana ne. Ku burinku shine ku saka ni kashe duk wanda ya ɓata min rai, ciki har da ahalina. To kun makara, dan yanzu na koyi control ɗin hankalina ba kaman shekarun baya na lokacin ina Brazil ba. Sannan ai ban ce ina cikin ku ba ai. Tana gama faɗar haka ta kama rigar da take jikinta da ƙarfi ta cire ta. Ai kuwa cikin kankanin lokaci hankalinta ya koma iya cikin bacci kawai. Da haka baccin gaske ya ɗauke ta bayan ta bar wajensu. Kwana Samir yayi yana tunanin yanda Samima ta yi masa magana. Abin haushi ya bashi ganin yanda take taka kowa san ranta. Tun kafin kowa ya tashi, Salima ta tashi ta gyara ɗanta saboda tafiya, don ita gidan ya ishe ta, musamman ma Samima da tsoronta take yi yanzu tun sanda aka yi dramar mota a gabanta, kuma ta ɗau kudirin babu ita ba garin Zaria har abada. Musamman ma wannan yankin nasu da babu komai sai 'yan daba. Ta tashi a cikin sojoji amma bata tashi a cikin mutanen da babu wanda yake ganin mutunci na gaba da shi ba. Shi ma Samir bayan ya karya fitowa yayi suka gama sallama da mutanen gidan ya kama hanya. Gogar kuwa sai wajen bayan azahar kafin ta tashi tana mutsitsaka ido. Haɗa ido suka yi da karanta Bingo yana sake baki. Hannu ta miƙa masa ya zo yana shinshina ta. Oh, ba ku ci abinci ba ne? Bari na tashi, dama akwai wajen da zan je, na manta kwata-kwata. Sakowa ta yi ta fito daga ɗakin tana hamma da kuma miƙa. Da Baba Umaru suka haɗu a tsakar gidan ya dawo daga gona, kallon ta yayi tare da jijjiga kai. Ko gaishe shi bata yi ba kuwa ta yi hanyar banɗaki, dan dama idan ba 'yan mutuncin ne suke kusa ba, ko gaisuwa bata haɗa su da 'yan gidan. Ke Samima, ni kun yi sallama da yayanki ne? A'a, ya tafi ɗazu da hantsi kuma ba ku yi sallama ba. Sallama kuma? Sai ka ce wasu yara, ya fi masa ma, don wallahi da ya ga yadda ake iya shege, kuma hankalinku ya kwanta. Tabɗi, lalle yarinyar nan yanzu ɗan uwan naki ki yi shekara da shekaru baki gansa ba, sai da ya tafi ba ku yi sallama ba kike cewa ya fi hakan? Baba, ba za ka gane ba ne, a bar zancen kawai. Shiryawa ta yi cikin atamfa, an yi mata ɗinki simple na doguwar riga, sai ɗaurin ture ka gatsiya da kuma gyalar rigar a kafaɗarta. Ta yi kyau sosai don ba karamar kyakkyawa ba ce. Kyan ɗan maciji ba, kuma ta fi saka a baya ko kuma riga da wando. Haka in bata ga dama ba sai ta yi sati bata ɗaura ɗan kwali ba. Sai gyara gashi kawai take yi da ɗaure shi. Hanyar waje ta yi, su Bingo suna biye da ita a baya. Kiciɓis suka yi da Manjo yana shigowa. Ya saka wata babbar riga wanda ta kusa ta yadi 10. A ina ya samo ta oho, don dama Manjo ba dai shigar hauka ba. Taba ce a hannunsa tana hayaki, ga kuma wani kwalin da ya sha kaman ɗan farauta. Ga wani kwallin da ya sha kaman wani ɗan farauta. Yauwa, ke dama nake ta nema, za mu yi wata magana. Wace maganar? Ka bari sai na dawo, akwai wani abu da zan yi manage yanzu. Ke ni zaki cewa zaki yi wani manage? Maganar muhimmancin ni ma nake tafe da ita. Har za ta yi magana sai kuma ta gyara tsayuwa tare da cewa ina jin ka, menene? Ehe, yauwa, zancen soyayyar ki ke da Sule Maye. Ina ga maganar za ta yi ƙarfi tunda ni yayanki na shiga ciki. Yanzu haka na ce bani sadakinki 30,000 kuma ya bani, duk da ma na ɗan ci 5,000 a ciki. Kin san sha'anin riƙe kuɗi abinka da mutum mai ɗan uzuri. Amma tunda na ga yana son ki sosai, na san zai karo cikitan kuɗin. Kai, dole ma ya ce yana son ki, duk da irin tantirancin da kike yi akwai kyau ne na musamman idan kika ɗau wanka. To yanzu dai ka gama magana mai muhimmancin ko kuma da saura har yanzu kai? Ke kina raina ni fa. Dama sanda na dawo Kulu ta ce min kin mata rashin kunya, ƙyale ki kawai na yi saboda Sule Abokina yana son ki. Awo Allah ko? Haka aka yi kenan. Duk zancen nan ka bar su, idan na dawo sai mu yi shi. Jijjiga kai kawai ta yi tana murmushin mugunta, ta shiga mota suka tafi ita da karnukanta. Wajen da ta ajiye Surayya ta tafi domin jin yadda ta kaya. Yau ma a zaune take, sai dai da yake su mugun dawa sun tafi aiki, daga ita sai CID. Shi kuma ba shi da magana sai leken asiri, ko bera ya sara masa. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.